Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sanata Abdulmumini Jibrin Kofa daga jihar Kano ya bayyana cewa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso bai isa ya iya hana shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ta zarce a zaɓen 2027 ba, inda ya ce yana tare da shugaba Bola Ahmed Tinubu. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Honorable Abdulmumini Jibrin Kofa ya yi watsi da Rabi'u Musa Kwankwaso, ya bayyana goyon bayansa ga Tinubu a zaɓen 2027. Dan majalisar wakilai daga jihar Kano ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, Honorable Abdulmumini Jibrin ya bayyana cewa shi mutumin Tinubu ne kuma baya ganin wani abu da zai iya hana shugaba Bola Ahmed Tinubu samun nasara a zaɓen 2027. Jibrin ya yi wannan furci ne yayin da ake ci gaba da tattauna kan makomar siyasar Najeriya da yadda jam'iyyun adawa za su fuskanci zaɓe da ke tafe. A cewar sa, ni mutum ne na Tinubu kuma ban ganin wani abu da zai hana shi samun nasara a zaɓen 2027. Furucin Abdulmumini Jibrin na iya zama alamar sabbin tashin-tashin hankula a siyasar Kano da ma jam'iyyar NNPP baki ɗaya, ganin cewa shi ɗan majalisa ne a jam'iyyar, amma ya bayyana cikakken goyon bayansa ga shugaban ƙasa mai ci daga jam'iyyar APC. Duk da cewa jagoran NNPP na ƙasa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso na ɗaya daga cikin masu neman shugabancin Najeriya, amma Honorable Jibrin ya ajiye Kwankwaso ya zaɓi goyon bayan shugaba Bola Ahmed Tinubu a zaɓen 2027. To ma sauraro, ka kumanta ku danna subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.